يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yanzu haka muna ranar Alhamis ne, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya yi daidai da 20 da koko 30 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan insha Allah ta'ala shine kaset na 52 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofinsa na dawa, da fatan Allah da nufi, Allah shige mana gaba, Allah datar da mu. Mun gama Suratul Kahfi, a yau za mu faɗa kai tsaye insha Allah ta'ala cikin Suratul Maryam. Kafin nan aran ma zai ja mana baki cikin ta. Alama bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام كانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Kamar da aka ji insha Allah ta'ala, Allah ya buɗe wannan sura da wata ƙissa ta ɗaya cikin annabawansa da kuma ɗansa, wato annabi Zakariya da ɗansa annabi Yahaya. Kamar da za mu zo mu ji a cikin sura akwai ƙissoshi na wasu annabawa da iyayensu, wanda za mu ji darussa na tarbiyya da ke cikin wannan sura ƙarƙashin wannan abubuwa da ke cikin insha Allah ta'ala. Kafin nan akwai wani overview da manzan ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato bayani jumlatan da ya bayar na abubuwan da ita wannan sura ta ƙunsa. Za mu ɗan kanta wasu ɓangare masu muhimmanci na wannan bayanin Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyyah ya fara cewa suratul Maryam madmunuha tahqiqu ibadatillahi wahdahu. Ita wannan sura ta Maryam abinda ta ƙunsa shine tabbatar da bautar Allah shi kaɗai. Abin ta ƙunsa kenan shine tabbatar da bautar Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai. Bayi malam. Tabbatar da bautar Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai, ba tare da an haɗa shi da wani ba ko kuma an masa ɗa. Wa anna khawasal khalqi hum ubaduhu. Sannan sura tana so ta karanta mana na hannun daman Allah na musamman a wajen Allah su ne wanda suka fi kowa yawan bauta masa. Masu bautarsa ka'in da na'in, to su ne na musamman a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yana da kyau mutum ya san haka, mu san cewa da menene ake samun karama da daraja a wajen Ubangiji, don mu sha bamban da mu da kafirai. Malace fa kullu karamatin wa darajatin wa rafi'atin fi hadhihi al-idafa. Duk wata karama daga mutum ya samu, duk wata daraja da kaga mutum ya samu mai madaukakiya, to tana ƙarƙashin wannan jingina ne, ma'ana dangantuwa ga Allah. Allah sa kuna ganewa. Duk wata daraja da za ka samu da ƙima da za a ce mutum ya samu, ina nufin wannan a ina? A wajen Allah da wajen mutanen kirki da mala'iku da makoma ƙiyama. To ana samun wannan ne irin gwargwadon dangantuwarka da bautar Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon wannan kake samun karama a wajen Allah. To kan mu je da nisa, ya kamata a fahimci cewa akwai abubuwan da mu mutane muna ganin su ne karama, su ne ɗaukaka, Su ne daraja. Idan mutum ya samu wannan, ya samu daraja kenan. Amma a mahangar shari'a a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, Allah bai kallon wannan a matsayin ci gaba, bai kallon shi a matsayin shine karama, bai kallon shi a wajen shine ƙauna. Ina fata kun fahimta. Mu a wajen mutane da yawa, musamman ma kar dai a ce maka kafarai, abinda ake kallon wato mutum ya samu karama shine gwargwadon irin jin daɗin da yake a duniya. Kun fahimta? Gwargwadon jin daɗinka a duniya, gwargwadon yadda ake ganin ka ci nasara, kuma alamar wai ana son ka kenan. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu wanda ke da tanƙameman gidan bene ko ba na bene ba, da shirgegiyar mota, ga kuɗi a banki, me ake ce da shi? Wane ya more, ya sha kwana, ya haye. Masu boko kuma sai da shi mene? Successful person. Haka ne? Successful person, wato mutumin da ya gama hayewa, ya ci nasara. Allah sa kun fahimta. Mu ma a gida, idan aka ga ana ba wani kaza, a mai ɗinki, a bashi kuɗi, ai kaza, sai a ce ka wannan ana son shi. To a wajen Allah abin ba haka yake ba. Dan Allah ya baka gida, ya baka mota, ya baka kuɗi, ya baka connection, kana da alaƙa da shugabannin ƙasashe na duniya da manyan ministoci. Kun fahimta? Ga ka lafiya lau. Wannan fa bai nuna cewa wai Allah ya mutunta ka ne, ya girmama ka, ɗaukaka ka. Ya kamata wani zauna ƙwallonmu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wajen Allah wannan ba shine girmamawa ba, ba shine darajawa ba. Kafirai ne suke kallon wannan, asali su suke kallon wannan a matsayin mene? Shine daraja, shine ɗaukakan mutum. Ina fata an fahimta. Kuma har sai da Allah ya mana gari cewa kan mu zama wato irin kafirai. Allah ya ce ma khalaqana samawati wal arda wa bainahuma batilan zalika zannu alladhina kafaru. Sama da ƙasa ba mu halicce su dan wasa ba, amma su kafirai tunanin shine kawai a hole a rayuwa shine ma'anar duniya. Allah ce ba mu haka dan wannan ba. Ina fata an fahimta. Manzo Allah kuma aka mai gargaɗi cewa wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa manzon Allah, kakka sa idanunka kan waɗanda muka shimfiɗa masu rayuwar duniya suna ta morewa, suna ta holewa, suna da ƙawan duniya. Allah ce kakka sa idanka akan wannan abun. Ina fa Allah ce ka bari mu ne za mu azurta ka, arzikinka na hannunmu ne. Kai dai ka ringa umarta iyalanka da sallah da azumi da ibada, kuma ka daure akan wannan abun. Domin ba wai farkon ake kallo ba, me ake kallo? Ƙarshen. Wanda ya matsa ya ji daɗin duniya, aka ce an ba shi duniya, an more, ya more, ya more, idan ya zama ƙarshe ya zama umhu hawiya, wuta ce makomarsa, me amfanin wancan jin daɗin na farko? Eh, babu. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, mun kanta da ku a riyadus salihina, annabi ya ce za a zo don nufi kowa jin daɗi a nan duniya, ya fi kowa zama successful person a nan duniya fa. Annabi ya ce sai a kai shi a gidan wuta. Annabi ya ce sai a tsumbula shi tsumbula haka, sai a zaro shi, sai a je shi a waje, sai a tambaye shi, bawan Allah, eh, ka san wani abu da ake cewa jin daɗi? Sai ce tab, ai shi bai san wani abu jin daɗi ba kwata kwata. A shekara kaza a duniya kana da kaza, kai ne kaza, kai ce shi ba bai san jin daɗi ba, ina amfani wannan jin daɗin? Sai ce to kuma ka ga matsalar, Iyakan wancan kaji kuma nan shine zaka dawo a cikin sa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me amfani wannan ƙarshen? Annabi ya ce sai a kawo wanda kuma yafi kowa shan wahala a nan duniya, ya fi kowa shan wahala, amma Allah ya girmama shi, ya mutunta shi, shi bai sani ba, saboda Allah ba shi imani, ya ba shi bautar Allah yana yi. Ka sauna nan Allah mai wannan baiwar, za gan shi akwai kula da sallah, akwai karatun alƙur'ani, akwai hali na gari, amma kullum gani yake ka wancan ya more, bai san shi Allah mutunta ba. Kun fahimta? Sai an je lahira sai Allah ɗauko sai jefa ya gina aljanna tsumbul, sai a fito da shi a ce bawan Allah ka taɓa sanin wata wahala? Sai ce bai san wata wahala a duniya ba. A duniya ka tuna mana sai ka fasa dutse kake cin abinci. Daman wannan ya Ubangiji ga wannan malam ina magana wancan, sai a ce to yanzu kaman wancan ta wuce dan baka shirka ba, ka bi Allah, ga makomaka nan. Don haka wal aqibatu littaqwa. Da haka mu gyara tunaninmu ya ku ƴan uwa musulmi, da masu ji na a yanzu da masu kallo da wanda za su ci gaba. Wallahi irin yadda muka duƙufa wa duniya, muka bar Allah Maɗaukakin sarki, muka bar aikin neman aljanna, muka koma aikin neman duniya, wallahi kuskure ne. Wallahi tallahi kuskure ne. Kuma wallahi ba daraja ba ce wannan abin. Allah ya tura maka duniya kai ta morewa, amma babu lahira tare ita, wallahi asara ce. Ke kuma kai kuma da Allah haɗa ka da imani ya baka hali na gari, ko da Allah bai baka abin duniya ba, kar ka ga cewa Allah bai san ka ne, kar ka ga cewa a'a kai ba mutum ba ne. Ka ringa jin nishaɗi, ka fito cikin al'umma da nishaɗi da jin daɗin Allah baka dama kana salloli a cikin jam'i guda biyar kullum. Asuba ayi da kai, azhar ayi da kai, la'asar ayi da kai, magariba, isha da kai ake yi, mewa ma ka haɗa da nafilfili. In ana majalisin karatu zaka je, in ana neman sadaka baka da kuɗi zaka ɗauki naira 5 naira 10 ka sa, ka gode Allah. Wallahi ko da Allah ya baka mota bai baka gida ba, wallahi ya mutunta ka. Musan da wannan maganar. Kuma duk wanda kake gani irin masu wanda kake gani sun zama su ne masu nasara ɗin, ka je ka kalli da rayuwa take mana. Mutane da suke rayuwa ƙarshen bokaye da 'yan cultism, 'yan secret society da ko mene bokaye, 'yan secret society, sai kuma mene tsakanin 'yan luwaɗi ko da 'yan maɗigo, da duk wata rayuwa ake wadda kai in aka aje maka faifai a faifai, waɗannan gidajen za ga su ƙazanta ne, za ga mugu ƙazanta ce. Wanda TJ ke bal a nan ke bal labarin tsohon darakta ne, ya yi ritaya, yana da wata ma'aikaciya a ma'aikatarsu, duk ranar juma'a, ba musulma ba ce, sai ta ce ƙarya za ta je wajen mijinta a gida, ashe Abuja take wucewa karuwanci. Ta zo ya ganta ta dawo ta zama mutum ne kirki, ta canza kamanni da kaza da kaza. Lafiya wanda shi take ba shi wannan labarin. Abuja ta je ta tadda wani ya zo mai neman karuwai, sai ya ɗauke ta. Ya haɗu ga mota mai numfashi, kuna ji, ga agogo, sai kan ga kallon kanka a cikin agogon. Sun hau mota ɗin yana tafiya da ita. Kai, ni dai na mamakin karo, kawai ne zo ɗauke ki a mota. Taɓi jan kawai ringa mai yau da ke duk inda ya ga dama ya tafi da ke. Gaskiya akwai ganganci a cikin lamarin nan. To ai wannan kawai kin zama farfesu wata ran kawai shikenan. Kawai sai a je ai gunduwa gunduwa da keke na sa a furshi a ringa ci. To Allah ka tsare. Amma ni dai ina mamaki wannan lamari. Ba fa wanda ta sani da take bi ba, kowa ya zo za ta bi. Da aka tafi da shi sai ta gaji ya tsaya sai ya zauna ya shiru, ran shi a ɓace. Ita kuma tana ta kalle kalle a cikin mota. Ta ce da shi, na ga ranka ya ɓaci ne, kai duk wani abin da ka more, jibi agogonka, jibi kaza da kaza. Sai kalle ta ya ce, me kike bautawa? Ta ce ta Kirista ce. Ya ce, yanzu kin yarda da abin da ke? Ta ce eh. Ya ce, to ki gode wa Allah.
Wato shi ba ma wani addini yake musulmi ne ko kisa babu masan kowane iri ba ne, amma dai kaya irin na musulmi ta ce yake da shi. Shi ne sai ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ce ki daina wannan sana'a, ki koma ki je ki bauta wannan abu da ke bautawa. Amma ni idan kin san da aka samu wannan mota ke kallo da wannan agogon da ke kaza kaza, da baki sha'awar shi ba, da baki sha'awa ba. Ya ce mata shi yanzu kuncin da yake ciki wannan abin gaba ɗaya ba sa burge shi, kuma ba dama ya koma baya. Ina fatan fahimta. Haka ta fito shi da jikinta na makyarkyata, ta yi sa'a ba a farfesunta ba wallahi. Ta fito, ai da akan kama su aje a farfesunsu. Eh, kuda wajen kwaɗayi ka mutu. Haka ta dawo, shi ne take gawa shi mutumin wannan labari ɗin. Akwai abokina Malam Umar ya taɓa labari shi ma, a gaban shi aka yi wannan shi ma, can wajen Makarfi, wajen tahiyari, mutum ne fakin da mota narkekiya, yana zuwa sai aka kewaye ana kallo, kai wannan mota ta haɗu. Da ya zo mutumin zai fita, sai ga mutane suna wanke ce wannan mota kuke kwaɗayi? Ce wallahi da kun san da aka same ta da ku kwaɗayinta ba, da ba ku yi kwaɗayinta ba. To irin labarin suna nan da yawa na ce zan ba ku su, wanda a lokacin kai kana sallah, kana salati, kana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma ka rena abin da Allah ya maka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka cin nasara da daraja maɗaukakiya a wajen Allah ya sha bamban da muke kallo. Mai yiwa kai da kake ɗin ana ganin ba kowa ba a bayan ƙasa, wallahi daraja kashi hala ta fi cikin wayannan da ake ganin sun ci nasara ɗin. Kun gane? Za mu karanta da ku a Riyadu Salihina, ko mun karanta ana tafiya watar manzan Allah zaune da sabansa, sai wani babban mutum ya wuce da manyan kaya da motoci na alfarma, ana bi ana mai jinjina. Annabi ya ce da sabai, wannan mutum me za ku ce game da shi? Suka ce, a ya Rasulullah, babban mutum ne, ai wannan duk inda ya je neman aure za a bashi, duk inda ya je neman alfarma za a mai alfarma. Ai suka fara lissafa abubuwa. Kun gane? Yawwa, ka san naira sun ce Zainabu Abu malaganin sirkan zamani. Shike ne wuce, annabi ya ƙyale su. Ana nan sai ga wani mutum ya wuce ba mai kamanni da ya kyau ba, mai waga na rigar shi ma ba guga. Kun fahimta? Hular shi ta yi datti, ko mahala ma bai da hula saboda babu abin. Da ya wuce ta gabansa sai annabi sai ce, to me za ku ce game da wannan? Sai suka ce, ka ya Rasulullahi, wannan mutumin dai Allah rufa asiri, yanzu wannan kaga dai in ya nemi aure ba za a bashi ba, in ya je neman alfarma ba za a bashi ba, in ya kunkwasa ƙofa manyan mutane ba za a saurare shi ba. Shi dai wannan dai bawan Allah ne musulmi, Allah sa a gama lafiya. Annabi ce, to kun ga irin wannan dan wanda kuka rena, wanda ba za ba auren ba, ba za a buɗe mai ƙofa ba, ba za a mai alfarma ba, a wajen Allah ya fi irin wa'yancan a cika bayan ƙasa gaba ɗaya, shi kaɗai ya fi su. Shi kaɗai Allah ya fi son shi akan a cika duniya da irin wancan gaba ɗin mai manyan kayan babban mutumi ɗin. Ina fatan fahimta. Ashe duk abin da ke so ku fahimta shine, wato ashe cin nasara ko daraja da ɗaukaka a wajen Allah bata dogara akan morewar rayuwar duniya ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Shi sa dai da kika tsinci kanki, dai da kika tsinci Allah ya baki miji yadda yake, in dai yana kula da addini, ki ce alhamdulillah. Kar ki ga kanwarki Allah ba ta wani miji mai abin hannu, ki sa wuta ki matsa sai kin fita ke ma kin samu mai abin hannu. Ina fatan fahimta. Ko ki gano yake ga ta can tana fantamawa, ki ce ai kin fita diri, kin fita kyau, ya aka yi haka? Baiwa Allah, duk daga Allah ne.
Duk wannan daga Allah ne. Ya ba wannan jin daɗi, ya hana wannan jin daɗi. Kuma ba dan ya ba jin daɗi ya wannan yafi wannan ba. Kai ki wannan, Allah ba ki miji mai kula da addini, mai hali na gari. Zauna da ke da shi ku ringa roƙon Allah buɗinsa. In ya ba ku alhamdulillah, in bai ba ku ba ya ba ku da addini, to ya tattala muku ne ranar alkiyama cika muku ladan ku gaba ɗaya. Kun fahimci wani abun ko? Kada zama ke da mijinki yana da kula da addini akan abin duniya ki ta fitinar shi har Allah ya zare albarka kuma ta gidan. Kun san yawan rikici a gidaje na zare albarka ko? Eh? Rikita rikita bashi malam. Rikita rikita a cikin gidajenku yana ga ci abin da ke ɗebe albarka. Mijinki zai dawo gida gaban shi na faɗuwa. Dan Allah bai wa Allah, ke da kanki zaki ce ke imra'atun saliha ce? Zaki ce mata arziki ce ke? Mai gida zai dawo gaban shi na faɗuwa, ke kuma kin tattali buhun bala'i kin aje, shi kike jira ya zo. Da ya dawo mai gida assalamu alaikum, to barka da zuwa, me ka zo kaza a fara, dama ka fita ka bar bashin magana kuma ka dawo ka tar da ita. Ina fatan fahimta. Me amfanin wannan? Ke da ake so ki zama mace ta gari wadda za a ce wadda za ki mutu a ganshe tagumi a ce malam bala ce na'am, ina ne a gan shi ya zauti ya rasa yanayi mai kyau. Akwai mutanen fa da wallahi idan matan suka rasu sai ayin daga sai ake control ɗinsu. Kai akwai mutumin da na sani tun daga rasuwar matan shi, tun da ya samu matsalar rashin lafiya ba wai hankalin shi ya taɓu ba, amma wallahi sai da ya bi ta, sai da ya bi ta. Takan zo nan lokacin malam na rayu, ai ta wasa da dariya, ta kalli kafan malam ce jiba wannan kafa ta kanawa Allah kiyaye, ba ma guga kenan ba, haka wasa da dariya, mutum mai barkwanci mai kula da addini haka. Allah ya anshe kayan shi kuma. Mai gidan yana da wata matar, amma ina duk ba za su iya abin da take masa ba, don wata matar ta zama tamkar uwa. Ina fata kun fahimta. Ki yi ƙoƙari ki zama mace ta gari wadda mai gidanki shine zai fara ba da shaida a kanki, Allah ya amsa. Kar ki yadda mai gidanki ba da wani shaida a kanki, kar ki yadda. Wallahi ki san da ki gyara. Da yawanku da gangan suke abubuwa, suna sane, ba wai mantuwa ba ne ko shaidan ko kuskure, a'a suna sane. Sai ya tabbata ce ha ana kasa mai yau na yi kaza, a kaga ashe da gangan ne kenan. Ki yi ƙoƙari ki zama irin haka. Mai gidanki shine mijin mutum na farko da ba zai ba da shaida akan ki, Allah ya amsa. Kai ke dai zama a ba da mummunan shaida akan ki. Kai ke da makota su gane cewa mutu ne banza ce tana cutar da wani kaza. Kai ke da babanki da baban shi da mamanki da mamanki su yadda cewa ba kya kyauta mijinki. Kai ke da yanki masu ban cewa kina baban ba daidai ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka ku gyara halayenku, ku yi abin da Allah zai amsa, ku yi abin da mazajen ku za su amsa. Mun dai karatu da ku a Riyadus Salihina na abubuwan da ya kamata haƙoƙin maza. Ina fatan fahimta. Mun ji kuma haƙoƙin mata akan mene? Akan maza su ma. To ku kiyaye wannan sai ku shiga aljanna. Da Allah ban tambaye ku, duk rayuwar da muke me muke nema ne wai? Eh? Ba aljanna muke nema ba? Yanzu ke in kin san zaki wuce aljanna firdausin da aka karanta, to me zaki a duniyar ma? Wannan wahala. Ina fatan fahimta. Da haka ku yi ƙoƙari ku san cewa kun ƙoƙari kun shiga aljanna. Haƙoƙin mazajen ku ku ba da su, masu mazajen kenan. Marasa su kuma na masa addu'a Allah ya ba su, kuma Allah ba su zama lafiya su ma. Abinda muke maku fata shine ku shiga aljanna tare da mazajen ku, kada a ce shi ya wuce aljanna ke kuma fa a ce ai wuta ita ta matsiyaciya. Na ba ku labarin wata mata da ta mutu, aka yi mutum ya zo wajen gawata ma ya ƙi zuwa. Ya zo gawa ya ƙi, aka matsa sai da abokai da yanwa aka ɗauko shi aka zo aka matsa ya zo. Da aka zo makabarta Ai shi ya kamata ya sa ta kabari ko fiye da kowa. Wai sai ga ta to wance ga ki nan ga Allah ne, sai ki ga mai abin da kike yi. Yau Allah ya haɗa ki da Ubangiji, ga ki nan gashi. Wannan wani irin masifa ce? Wace irin masifa ce? Kun sa a mazaje akwai wasu masu haƙurin masifa, a gasa su, a murɗa su nan, a murɗa, sai ga suna ta daurewa yadda aka ga dama, ana tattaka wuyansu, ana mummurzawa, amma kai a waje baka saka sani ba. Ita kuma sai ɗauka ai an gama da shi. Bai ta ce wani malami ya bata sa'a ma ta gama da shi. Da Allah ku ƙoƙari ku gyara haƙoƙin mazajen ku. Abin suka ce ku yi, ku yi. Abin da suka ce ku bari, wallahi ku bari. Matuƙar ba saɓan Allah ba ne. Ko da ba kya sa bai ce ki, in dai ba saɓan Allah ba ne ki. In kina so ce bari, ki bari. In kika bari asara zaki, in kika bari zaki ci riba biyu. Zaki sami yarda shi mai gidan naki, sannan zaki sami yarda Ubangiji wanda ita ce tafi falala. Amma ya ce kai wance kake kaza, kika ce baka isa ba, ai wallahi sai an yi, sai dai in zaka mai da ni gidanmu. Kaga dole ta faɗa, yaka ce wani abu alfahari ne zama a gida. Abin alfahari ne zama a gida? Kuma ana amsa, abin alfahari ne zama a gidan naku? To dan me kika aure? Tun farko ki ce ba ki auren ki musan gidan naku, ki ganin da ku kare da baban naki. Ko ba ka ba ne ba? A to ita a bata a gidansu mana, ita ba zai iya ba, wallahi tallahi ni kaza kaza, ai ba a banza ka gani ba, da uwata da ubata a cikin gata na nake. Duk wannan gatan da ke shi, uwar da uban da wa da kai da ke kallo, wallahi kin dame su ne suka tura ki waje. Ba ki da amfanin zama a gidan, maza maza ki tafi suke yi. Ko kun san da haka? To zaman ki gidan mijin nan shine jin daɗin babanki. Ki san wannan magana. Zaman ki gidan mijin nan shine jin daɗin mahaifiyarki. Zaman ki gidan miji shine jin daɗin yayyinki da yan uwanki gaba ɗaya. A zo a tadda ke a gidan miji kina walwala, kin yi kaza, sai a ji daɗi a ce oh wallahi tana zaune lafiya da mijinta, ka Allah shi albarka. Sai ki babanki ya ɗauko ta atamfa mai tsada ce gashi, ya in yana da hali wani ya ɗauko kuɗi ya ce gashi, wani sai ce ka yarda sai mata mota. Mijin ya dace to gashi na sai miki mota ki ringa yawo tunda kin zauna lafiya. To wannan irin jin gatar ke samu ko wallahi a wajen Ubangiji ya fi haka. Da haka ƙoƙari ku gyara wannan lamari. Wannan wa'azi ne gare ku. Bai kamata masu zuwa makaranta ba a ce suna encountering, suna fama da faɗa da mazajensu, har ballantana wata a rubuta mata saki. Ba ni ban san ku ba, ina fatan fahimta, amma ina wa'azi ne akan halin mata. Shi sai ce masu ji da wanda za su ji nan gaba, in akwai mai mummunan hali a cikin ku, to maza ta gyara tun ba a je ko ina ba ta mata gyara. Wallahi ki ƙoƙari ki zama almar'atu salihah, ki kuma kin ga roƙon Allah ya sa ki zama mace ta garga mijinki. Ki ringa roƙon Allah haka, har sadaka ki ringa yi. Allah samu dace. Ibn Taymiyyah yake cewa wato dukkan wata daraja da kaga mutum ya samu da wata ɗaukaka da kima a wajen Allah, to ya danganta da irin bautawa Allah da yake ne. Kun fahimta? Shi ne ce muku to amma a bambance kima a wajen Allah da kuma da mu mutane muke kallanta. Allah samu dace. Akwai talacca ina ta faɗan Allah ba mu dama, ko kuma ce wa'azi da na ce za mu yi shi, waye mutum, wane ne mutumin da ya ci nasara a rayuwa? Sunan wa'azi ne mai zaman kansa, wanda asalin tafin da turanci ne, who is successful person. Saboda ga da yawa 'yan boko suna fama da wannan matsalar kan maganar successful person. To nake so a faɗakar da su, don aka tashi ana ce gaji ana ce maka successful person, idan ka je ka kalla sai ga wataƙila ko musulunci ma bai yi ba, amma a wajen successful person ne. To a shi kafiri zama successful person ta ina? Kun fahimci abu? Sai ka ji an aje mutum ana ba shi degree of honor ko menene, ya tsaya a gaban mutane, an sa wanda speaker dan zagwai ya iya magana. So so person obtain his first degree at Cambridge University, sai a ce rap rap rap. Shi kuma ya tsaye yana ta jujjuya, yana dan kalle kalle haka, ko ba ka ake yi? And he's obtained his second degree from Leaford, kaza haka za ka ana ce, dan ya kuma kaza ya yi kaza, sai an ga ta lissafa wasu abu na duniya.
Ba za ka ji an ce yana salati ba, ya gina gidajen marayu, mutum ne mai biyayya ga iyayensa. Duk wannan ba su ga cin mene ma'aunin successful person. Ko musulmi da yawa suna ruɗuwa da wannan abin, sai mutum ya ɗauko katin da aka bai sai aje gashi nan an mai kaza kaza. In ka zo ta nuna maka ai wannan kaza lokacin da muka je kaza da kaza, a kira sallah ba zai tashi ba. Ah, you are not a successful person in this regard, ko ba haka ba? To dama shi sa dalili sa muka ci wannan wa'azin kenan, dan faɗakar da mutane akan wannan insha Allah ta'ala. Amma na san muna da wa'azozi da muka ce za mu maku, muka ce insha Allah ta'ala, kamar da malamin namu yake faɗa, ya ce muka ce insha Allah, muna faɗa ne saboda ko ba mu ga su Ibn Taymiyya, ga ɗalibai suna nan za zo su yi wannan lamari. Ina fatan fahimta, kamar da malam ke cewa za mu yi, za mu yi, muka ce za mu yi, mu ce dole sai ni ba. Topic ne ga sunan da yawa an faɗa za a yi, haka za mu ci gaba har wanda malam ya faɗa ce za a yi wa'azi kaza kaza, wanda bai samu yayi ba, muna za ka ji an ce a kira wa'azi kan matsala kaza wadda malam ce za a yi, sai a yi ta. Saboda abubuwa ne, intaji ne na tunani, za ga abubuwa matsala kaza sai ka ce ya kamata a wa'azi a kanta. Don baka samu wani sai Allah ba shi dama sai zo yi, sai kuma al'umma ta amfani da wannan abin. Allah samu dace. Ibn Taymiyyah ya ce wa tadammanatir radda ala al-galina alladhina zadu fi nisbati ila Allah hatta nasabu ilayhi bi tariqil wilada. Sannan sura ta ƙunshi mai da martani gawa wasu zaƙewa wajen dangantawa Allah abubuwa. Akwai abin da ake danganta Allah nashi ne, kamar halittar sammai da ƙasa da kaza din nashi ne. To wajen zaƙewa wajen danganta Allah abubuwa har suka ga sun danganta wa Allah ɗa. Kun fahimta? Kamar Kiristoci kenan, wanda suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa. Kun fahimta? Sun ce Masihu ibnullah, suka ce wa Almasihu ɗan Allah ne. Kun fahimta? Yahudawa kuma suka ce mene? Uzairu ibnullah, suka ce Uzair ɗan Allah ne. To wannan sun wuce iyaka wajen dangantaka. Wannan sura za ta yi martanin guda ɗaya wanda shi kuma na wakiltar sauran gaba ɗaya. Da wanda suka ce mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah Maɗaukakin sarki. Duk wannan aya sura za ta radi ga wannan abubuwa. Babu shakka wajibi ne ka tabbatar da Allah abin da ya zama tabbaci gare shi. Kun fahimci wannan abin? Ga Allah na da waliyai, dole ka tabbatar da Allah yana da waliyai. In ka ce Allah bai da waliyai, to za ka faɗa cikin kafirci. Kun fahimta? Allah na da kaza, Allah na da kaza, to amma Allah na da ɗa? A'a, kaka danganta masa. Ina fatan fahimta. To wannan sura ta ƙunshi mai da martani ga masu cewa Allah yana da ɗa. Sai ce kuma warradda alal mufarridina fi tahqiqil ibadati wa ma fiha min al karamati. Sannan wannan sura kuma da za mu karanta ta ƙunshi mai da martani ga 'yan sakwa-sakwa masu sakaci game da bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Da wajen tabbatar da bauta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, duk za mu zo mu ji. Yana ishara ga inda Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. Waɗanda suke sakwa-sakwa da sallah, masu wasa da sallah, sura ta ɗaibo su, wadda yau ta yi gobe ta ƙi. Ka sa ko masu wannan sallah ɗin, sallah is optional a wajen waɗansu. In ta ga dama ta yi, in ba ga dama ta yi, ko kuma ta yi azhar, la'asar, magariba, ita ce ta gaji ba ta isha ɗin nan ba. Kun fahimta? Ko kuma masu mene gangamejo. Gangamejo shine a haɗa azhar, la'asar, magariba, isha cikin minti 5 a sallame su. Ina fatan fahimta. To wannan misali ne kawai na sallah. To akwai kuma masu tozartar da haƙoƙi na Allah da yawa na ƙin tsayuwa da su. To duk wannan sura za ta tattauna mana wannan matsala insha Allahu ta'ala. Malam ce wa jahadu ni'amallahi ta'ala allati an'ama biha ala ibadihi mustafaina. Kuma akwai wanda suka yi musun ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki waɗanda yau bayansa waɗanda Allah ya zaɓa ɗin.
Shi sa ma Allah ce iftataha sura, iftataha bi qawli, Allah buɗe wannan sura da faɗin cewa dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya wa nida'uhu rabbahu nida'an khafiya. Allah ya buɗe wannan sura da ambatan Annabi Zakariya da kuma kiran da shi Annabi Zakariya ubangijinsa, kira wanda yake a ɓoye, silent abin nan du'a, wato addu'a da ya ta a ɓoye. Za mu zo mu ji hikimar da ya sa Zakariya bai buɗe murya na cewa ya Allah ka bani zuri'a ɗayyiba ba, sai yin gai a ɓoye. Kun mun ci abin ko? Insha Allah. Wa mauhibatihi lahu Yahaya, da kuma baiwa da Allah ya Annabi Zakariya ya bashi ɗa mai suna Yahaya. Summa qissatu Maryama wa ibniha, sannan za mu ji kuma daga nan sai kissar Nana Maryamu da labarin ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa ƙauli da faɗinsa inni Abdullah, da inda Annabi Isa ya ce mutane ni bawan Allah ne, ma'ana bai wuce wannan ba zuwa ƙarshen kissar dai. Bayyana fiha radda, wanda ya bayyana fiha radda, haka ne ko? Bayyana fiha radda alal gulati fil masih, wanda a cikin wannan kissa ɗin Allah ya bayanin raddi ga waɗanda suka zaƙe game da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine almasih. Kun fahimta? Kun san mutane da bai ba su mamaki sai su fara emotional, suna faɗin kalmomi marasa kyau akai. To za ka ji da Allah ya masu raddi, wa na kiristoci da kake ji ana magana su ne suke gulu wajen Annabi Isa, suka ce ɗan Allah ne, kai hasali ma suka ce shi ne ma Allah ɗin gaba ɗaya. To za mu cewa Allah ya masa raddi cewa ba haka abin yake ba. Wa alal jufatin nafina anhu ma an amallahu bihi alaihi, da kuma kangararru masu jafa'i waɗanda suka kore Annabi Isa abin da Allah maɗaukakin sarki masa ni'ima na cewa shi bawan Allah ne, annabin Allah ne. Summa amara nabiyahu bi dhikr Ibrahima. Sannan a cikin kissa bayan mun gama jin labarin Annabi Nana Maryamu da Annabi Isa ɗanta, sai Allah ya fara babu labari game da, ya ce manzon Allah ya ba mu labari game da Annabi Ibrahima wa ma da'a ilaihi min ibadatillahi wahdahu, da kuma kiran da Annabi Ibrahim ya yi zuwa ga Allah na cewa a bauta Allah shi kaɗai, wa nahyihi iyahu an ibadati shaitan, da kuma irin ƙoƙarin da Annabi Ibrahim ya yi na ya hana mutane bautar shaitan, wa mauhibati lahu Ishaqa wa Yaquba, da baiwar da Allah ya Annabi Ibrahim a ƙarshe ya ba shi da Ishaq da Annabi Yaquba. Ina fata an fahimci wannan abun. Duk a cikin wannan kisa za mu ji wa annahu ja'ala lahu lisana sidqin aliyan, sannan ya sanya masa harshe maɗaukaki na gaskiya a bayan ƙasa. Kowa na yaban Annabi Ibrahim. Kun ga mu musulmi ce Ibrahim namu ne, Kiristoci ma za su rinto ce nasu ne, haka Yahuda mu su rinto ce nasu ne. Sai ce wa huwa sana'ul hasan, wannan lisanin sidqin shine yabo na gari. Wa akhbara an Yahaya wa Isa wa Ibrahima. Sannan a cikin surar dai akwai tarbiyya da za mu koya, shine Allah ya ba mu labari game da Annabi Yahaya da Annabi Isa da Ibrahim. Ya akhbara bi birril walidaini ma tauhid, cewa waɗannan suna da matuƙa wajen biyayya iyayensu tare kuma da tauhidi da suke da shi. Ina fatan fahimta. Waɗannan su duk ta zo da su a matsayin mene? Ƴaƴa. Annabi Yahaya a matsayin ɗa ya zo, Annabi Isa a matsayin ɗa, Annabi Ibrahim a matsayin ɗa. To wane iri kuma ƴaƴa na gari masu biyayya ga iyayensu, kamar da Allah ya ce wa barran biwalidati wa barran biwalidayya, duk za mu zo mu ji wannan insha Allah ta'ala. Sai ya ce ma tauhidi, tare suna tauhidi. Wa zakara Musa wa mawhibatihi lahu akhahu Haruna nabiya. Sannan hawa yau a cikin tsissa surar Allah ba mu labarin Annabi Musa da kuma kyautar da Allah ya masa na ɗan uwansa, ya sanya ɗan uwan ya zama shi ma annabi ne. Ina fatan fahimta. Za mu zo mu ji cewa Annabi Musa Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi. To da ya san yana da kes, yana da matsala a baka, sai roƙi Allah cewa ya bashi abokin wa'azi wanda in yi bayani shi bayan nashi ba a gane ba, ɗan uwansa ya taya shi. Kuma sai ce ya suggesting cewa a sa ma ɗan uwansa Haruna ya zama mataimakinsa. Kuma Allah ya ce ya ji, ya ansa, Haruna ya zama mataimakin nasa ɗin. Ina fatan fahimta. To wannan ba ƙaramar baiwa ba ce ita ma, ka ɗaga request nan take a baka.
Allah samu dace. Sai ya ce kama wahaba Yahaya li Zakariya, kamar yadda Allah ya ba da kyauta ga Yahaya ga Zakariya, wa Isa li Maryama, kuma Allah ba da kyauta Isa ga Maryam, wa Isaqa li Ibrahima, ya ba da kyauta Annabi Isa ga Ibrahim. Wa hadhihi sura, malace kaga wannan sura, suratul Maryam, suratul mawahib, wato sura ce ta kyaututtuka, sura ce ta baiwa da Allah ya yi wa mutane. Wa hiya ma wahabahu Allah li anbiya'ihi min adh-dhurriyya tayyiba, shine abin da Allah ya baiwa annabawansa na zuri'a tayyiba, wal amal salih, sannan ba ƴaƴan nagar ba kawai, sai Allah ba haɗa masu da aiki nagari kuma, wal ilmin nafi, da ilimi mai amfani. Ina fatan fahimta, wannan shine gaya. Allah baka zuriya ɗai ba, Allah baka aiki nagari. Kun fahimta? Sani haɗa ka da mene kuma? Ilimi mai amfani. Thumma zakara zuriyati Adama, daga nan kuma Allah ambata mana zuriya annabi Adam, li ajali Idrisa, saboda Idrisa da ke cikin wannan zuriya din. Ina fatan fahimta. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma cin wanda aka ɗauka tare da annabi Nuh, wa huwa Ibrahim, shine annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa min zuriyati Ibrahima wa Isra'ila ila akhir sura, a akhir qissa, da zuriyar annabi Ibrahim da Isra'il, annabi Yaqub kenan, zuri'arsa, har zuwa ƙarshen dai wannan sura. To haka ce Allah ya ci gaba da ba da kissa game da bayani wannan sura din. Bayan nan kuma sai Allah ya fara bayani game da masu inkari da raddi da wa Allah musu cewa bai da iko a kansu. Ina fatan fahimta. Suka fara musu cewa kuma makomar masu musun tauhidi da shirka ga makomarsu tun a kan siraɗi, yadda Allah zai mai da su, masu imani kuma yadda Allah zai tsirar da su. Sannan Allah ya shiga da wani bayani game da masu ma'ana masu bauta wasu ba dan kuma san da samu izza, san ga bauta son zuciya don samun ɗaukaka, don samun izza, da cewa to wannan da ake bautawa da wanda kake nan fadanci a wajen ɗaukaka ɗin, me za su yi tsina maka ran alƙiyama? Ƙarshe Allah ya riƙe mana sura da cewa a'a, waɗanda suka danganta wa Allah ɗa ga matsayinsu fa shine sama da ƙasa suna da wasu rikici saboda an ce Allah da ɗa. Yana mana girman wannan laifi ɗin. Sannan kuma ƙarshe Allah cike mana cewa masu imani da aiki na gari, to Allah na sa masu ƙauna, Allah na ƙaunarsu, sannan kuma yana sa bayin Allah su masu ƙaunace su. Wannan shine a dunkule abin da sura ta ƙunsa insha Allah ta'ala, gaban da Sheikhul Islam ya ɗan bayyana cikin littafinsa na Al-Majmu'ul Fatawa insha Allah ta'ala. Za mu shiga cikin insha Allah ta'ala. Allah madaukaki ce kaf ha ya ain sad. Kun je da Allah rama ya karanta, sai kin je kin koya. Ina fatan fahimta. Yawwa, kaf din za a ja shi harka nawa? Harka nawa? Ashe kuna da tajawidi. Ina fatan fahimta. Ha'un da ya'un su kuma fa ana jan su? Ba a jan su. Sai ainu din za a ja shi mene? Sadin din shi ma a ja shi nawa? Za a ja shi huɗu ko zuwa shida. Barakallahu fikum. To wannan shi da aka ake karanta su wannan kalmomi din. Sannan wannan harufa ba su kaɗai suka zuwa Ƙur'ani ba. Da Hausa muna ce da su kuraman baƙi. Da Hausa ana ce da su kuraman baƙi, ma'ana su alphabet ne. An fahimta? Su ba su leta za a ce ko mene, harufa ne. Ka gane? Ba zama kalma ba. Ballantana a ce kalma kaza take nufi. Da haka da alif lam mim, da alif lam ra, alif lam mim ra, alif lam mim sad, ko da kuma abin nan ɗasim da taha da nun da mim da qaf da sauransu. Waɗannan surori ina jin guda 20 da nawa ne a cikin Alƙur'ani. Wayannan harfa malamai dai zance mafi nagarta sun ce Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu. Sannan haƙiƙanin ma'anar Allah ne kaɗai ya sani. Sai dai a wajen ijtihadi, kamar da aka samu wannan fassara daga cikin sahabbai, sun ce ya Allah na challenging ɗin Larabawa da wannan harufan ne.
Cewa wa'annan suna daga cikin huruful hija'iyya. Wa'annan harfa su ne da ya saka aka yi mix ɗinsu, aka yi ƙur'ani, ma'ana ya zama Allah ya ambaci ƙur'anin da shi wannan harfa ɗin. Tunda kun ce ba ku yarda da Annabi Muhammad gaskiya yake ba, to shi ma me yasa ba za ku ɗauki wannan harfan ba kuma ku yi ƙur'ani, ku kawo wani irin ƙur'ani? Kun gane? Ma'ana wannan harfan ga su nan ƙalubalen ku, kuma harfan ku ɗiba yanda Allah ya saukar da littafinsa da wannan harfa, kuma ku ɗiba mana ku yi irin ƙur'ani ɗin. Kamar da Allah ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. In kuna da shakka akan alƙur'ani, to ai ku larabawa ne ƙwararru, kun iya magana, ku ɗauke su mana ku kawo wani irin ƙur'ani. In ba ku iya ba, aka ce to ku kawo bi ashri suwarin muftarayatin wa da umman istadatum, ku kawo ko da sura guda 10 wadda za ta yi daidai da mene irin alƙur'ani. Da suka kasa ba, aka ce to aya ɗaya fa, sura ɗaya ma mana, suka kasa. Allah ce to fa illan taf'alu walan taf'alu, idan har ba ku iya ba a yanzu da ake kalubalanta ku, to kuma ba za ku iya ba har abada. Kun fahimta? To wannan kalubalen suka ce to shine ma'anar waɗannan harfa ɗin. Shi yasa a mafi yawan waɗannan harfa bayan su sai ki ga an ambaci alƙur'ani, ko dai da sunansa ko kuma da wata siffa tashi, kamar alif lam mim, sai aka ce mene? Zalikal kitabu. Kun fahimta? Alif lam aka ce wancan littafin kenan, ka kama ana ƙalubalen da gashi wannan littafin ku je ku yi irin shi, za ku yarda na harfa din. Haka nan kuma alif lam mim sai ce mene? Nazzala alkitaba alayka bil haqq. Suratul Maryam kenan ko a suratul Ali Imran, cewa ya saukar da Qur'ani, ma'ana ga sun ɗiba ku yi. Alif lam mim sad, ko ba zikira mata rabbika ba. Alif lam mim sad, alif suratul Ali Imran, suratul Araf, alif lam mim sad. To fa abin ya shige, Allah samu Allah ma ta kama shi. Allah samu dace. Kun gane nan ma ambaton Qur'ani ya zo. Haka nan da aka so suratul Yusuf ko alif a suratul Hud da suratul Yunus da suratul Yusuf da suratul Ra'di, duka waɗannan abin da ke biyo bayan su shine maganar Qur'ani. Ma'ana in kun isa ku ɗauka ku kawo wani irin Qur'ani ɗin nan. To kuma ikon Allah, Allah bai ba su dama ba, Qurayshawa sun kawo irin Qur'ani ɗin. Haka aka ƙare. Kun gane? Maganar masu cewa waɗannan harfa wai rumuz ne na adadi na wasu abubuwa su faru a duniya da wasu shekaru da za a yi na mulkin, wato ma'ana empire, ma'ana zamanin da ma'ana da awon manzan Allah za ta ci. Wani abu ne galiban su Isra'iliyat ne wanda babu tabbaci a kansu. Magana ce da aka ɗauko daga waɗanda su Yahudawa ne ko Kiristoci. Ina fatan fahimta. Sai dai abin da ya bayyana wannan shine kusa cewa ƙalubale ne. To amma kun samu mamaki, wai su Abu Jahal, su Umayya, su Abu Lahabi, wannan ƙwararrun gogaggun kurayen Larabawa ba su iya kawo wani abu na ƙur'ani ba. Wai sai a wannan zamanin ne aka samu wasu Yahuda suka zo suka ce wai su sun ansa ƙalubalen. Kuna ji? Wai sai suka kawo surori guda 10. Suna nan, Malam ya taɓa kawo mana littafin wannan surorin guda 10, wataƙila duba labarin ana da shi ɗin, ba yana fito muku ba. Yauwa eh, haka wani littafi na kai kama haka takardun, wai sura like, suka same sura like 8. Ma'ana ba Allah ya ce ku kawo sura like 8 ba, to gashi na ga ta nan sun kawo ɗin. Kun fahimta? Suka kawo sura 1, sura ta 2, sura ta 3, sura ta 3, dara ɗan haddace ma.
Ina fatan fahimci ayyuhal ladina amanu amanu bin nabi. A wancan na yan shi'a ne kenan. Ko san shi'a su ma suna da nasu surorin ko? Kun fahimta? Eh, suna da nasu surorin mana. Akwai sura yan shi'a, suratul wilaya, wadda bake taba jin labarin ta ba Qur'ani, amma suna karanta ta. Ita ce wannan ya ayyuhal ladina amanu amanu bin nabi wa bil waliyyi alladhina ba'athnahuma yahdiyanikuma ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'dhum min ba'din wa ana al-ghafurur rahim. Eh, sura kai ka ji wannan, kai ka san dama kwata kwata ba Qur'ani ba ne. Ka san ko magana ake, idan aka saka aya sai ka ji wannan wata magana ta fi daban. Wannan ba mu labari, wata ta musulunta irin ma zuwa conference nan da ake, wani ya zo yana presenting paper, ya cikin paper ɗin shi yana presenting, yana quoting ɗin ayoyi haka. Da aka sai wata baturiya ta tambaye kai, a cikin maganganun da kake akwai wani in an zo sai ji magana ta sha bamban. Ina ba ta fahimta. Sai ce eh, dole ake bamban wannan inda aka sha bamban din, sauran magana ta ce wadda kuma ta Allah ce. Da ka ji magana Allah ka san magana Allah ce, ko yaro ke karatu ka san magana Allah ce. Da aka kun ji sura yan shi'a, to su sura laƙi su ma sun kawo nasu surorin wanda su ma duk kwafi ne da Qur'ani. To ya ayyuhal ladzina amanu ai kwafi ne da Qur'ani. Aminu bin nabi, ke ma kin san da wannan karatun yake. Wa bil wali, duk mun san wannan irin da aka sato. Ina ba ta fahimci wani abu. Sannan muka kalubalance su, malamai da yawa sun masu raddi akan wannan sura da ke a yana nan akan intanet, ka duba za ga raddi da wasu malamai professors daga nan BUK, wasu ma a duniya suka yi raddi akan wannan cewa za a yi wani zama Qur'ani. Ai da aka ce ku kawo irin Alƙur'ani, ba wai ku rubuta kawai ba, ya samu fasaha, ya samu karɓuwa, ya ƙunshi hukunce-hukunce da labarai na gaskiya da kaza da kaza da kaza wanda babu a cikin wannan ɗin. Sannan yanzu abu ɗaya za ka ce, yanzu mu Ƙur'ani kowace sura da ke Ƙur'ani guda 114 ko kowace duk musulmin duniya sun yarda da shi, kuma kowanne musulmi ya dai mutu akan wannan abun. To ana so kuma ku kawo abin da duk kowa na duniya zai yarda da wannan abun, a samu ko da rabin ko sai za su mutu akan wannan ɗin. Ba ta amsu ba. Don haka wannan ɗan bayani lokaci ya ƙure, insha Allah ta'ala dole za mu ja birki. Wannan bayan da ake jin Allah kan a ranar Asabar, ko da ke an ce ranar Asabar mene za yi, amma dai na ga wataƙila ba zai ci karo da karatun ba insha Allah. Ranar Asabar Allah kai mu sai mu zo mu tashi akan tafsirin wannan sura ɗin. Abin ku faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ta mu koma gare mu. Allah bukatunmu da muke da su a gare ka, da wanda muke roƙonka, da wanda ba mai fasahar mu roƙe ka ba ko mun kasa fasahar ba ta ba mu roƙe ka ba, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Yadda kowa ke da buƙata Allah ka biya masa bukatarsa. Masu matsala Allah ka yi mana maganin matsalolinmu gaba ɗaya. Allah ka sa aljanna zama koma. Allah ka jikan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da kakanninmu gaba da sauran al'ummar musulmi. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ƙasar da kafirci, ka daga sunna, ka ƙarƙartar da bid'a. Allahumma salli ala subhanaka Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ja'atharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.